Kanin labaran da muke ɗauke da su. An samu bulla wata ƙungiyar 'yan ta'adda mai alaƙa da Boko Haram da ke kai hare-hare wasu yankunan jihar Kwara. Hukumomin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun dakatar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar bisa zarginta da alaƙa da 'yan tawaye. Hakanan za ku ji cewar Isra'ila ta tabbatar da bisa kuskure ne ta kai harin da ya kashe jami'an agaji 15 a wani asibiti da ke Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, mazauna ƙauyukan ƙananan hukumomin Kaiama da kuma Buruntun da ke jihar Kwara masu makwabtaka da dajin shaƙatawa na Kainji National Park da wanda ke jihar Neja sun nemi agajin gaggawa daga gwamnati da jami'an tsaro sakamakon hare-haren da wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda mai alaƙa da Boko Haram ta ɓulla ke kai musu. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto.
Neman ɗauki da mazauna yankin suka yi ya biyo bayan sakin wani naɗaɗɗen sautin murya da aka juyo wani da ya gabatar da kansa a matsayin shugaban 'yan ta'addan, Malam Mahamuda, na yin kakkausan gargaɗi ga 'yan banga da mutanen yankin tare da ikirarin zaman lafiya ya ƙare a tsakanin su tunda suka haɗa baki da jami'an tsaro suna yakan su. Wani mazauni ɗaya daga cikin ƙauyukan da maharan suka yi barazanar kai sabbin hare-hare ya bayyana min halin da suke ciki a yanzu.
Ga muna dai muna nan dai muna cikin tsoro yanzu. Abinda suke so yanzu sun ce ai mu ba gona mu, yanzu mun daina zuwa gona ya kai sati 3 yanzu. Mu matasan gari da banga na shine mun ka tashi yanzu, muna nan ba dare ba rana, muna nan muna tsare garin mu.
Shi ma wannan malami da ya nemi a kai musu ɗauki ya ce akwai buƙatar a kafa manyan sansanin sojoji a yankin.
Haka mun fi so, kuma dajin da suna cikin nan ya kamata a sai an ji an sa sojoji wurin nan su ta mu.
Dan majalisar dokokin jihar Kwara da ke wakiltar mazaɓar Kayama, Honorable Sa'idu Baba Ahmed, yayin tabbatar min da bullar 'yan ta'addan a yankin, ga abin da ya ce.
Wajen I can say 80% is my constituency, don is Kaiama local government inda ainihin suke yanzu. So ba ma state government ba, federal government ne ya fara ɗaukar mataki da kuma har yanzu ma suna nan suna ɗauka.
Tuni dai rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kwara cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi ta karyata batun bullar waɗannan 'yan ta'adda a yankin. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Gwamnatin jihar Benue ta bayyana cewa wasu 'yan bindiga masu wato sun hallaka mutane 56 a jihar da ke tsakiyar arewacin Najeriya wanda ke fama da hare-haren da ke da alaƙa da makiyaya. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Rikici a tsakanin makiyaya da manoma a tsakiyar Najeriya ba wani bakon abu ba ne, a yayin da gwamnatin jihar ta Benue ta bayyana cewa a harin na baya-bayan nan maharan sun kashe akalla mutane 56, tana mai zargin makiyaya da aikata wannan aika-aika. Sai dai mafi akasarin irin wannan badakalar da ke faruwa a yankin tsakiyar ƙasar akan alakanta shi ne da addini, a yayin da gwamnatocin ƙasar da na jihohi suka dukufa wajen ɗaukar matakan daƙile iftila'in. A nata ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar ta Benue ta bayyana cewa a wannan harin mutum 17 ta san sun mutu a iya binciken da ta gudanar, sannan suna ci gaba da ɗaukar matakan daƙile afkuwar waɗannan munanan hare-hare a nan gaba. Harin na baya-bayan nan a jihar ta Benue na zuwa ne bayan da aka fuskanci makamancinsa har kashi biyu a yankin karamar hukumar Bokkos ta jihar Plateau, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 50.
To duk daga Najeriya, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane biyar sanadiyar rubtawar wani bene mai hawa uku da aka samu a jihar Legas. Babban jami'in hukumar da ke kula da shiya kudu maso yammacin ƙasar, Ibrahim Fariloye, ya ce sun kuma samu nasarar kuɓutar da mutane 20 daga cikin waɗanda barabuzan gini suka danne. Ƙasar Algeria ta koro ɗaruruwan baƙin haure 'yan ƙasashen kudu da yammacin Sahara wato zuwa garin Assamaka da ke kan iyakar ƙasar da jamhuriyar Nijar. Wannan ne dai adadi mafi yawa na bakin haure da ƙasar ta taso ƙeyarsu cikin sama da wata guda. Ibrahim Francois, ɗan gwagwarmayan kare fararen hula a yankin, ya mana ƙarin bayani kan halin da bakin ke ciki.
Ce maka abin da koro jiya 141, akwai Mali, akwai Senegal, akwai Gambia, akwai Guinea Conakry, akwai Guinea Bissau, akwai Cameroon, akwai Burkina, akwai Benin, akwai Somali, akwai Sierra, akwai mata, akwai mata da yara kanana da ngoma da tana koro su, amma ba adadin wanda ba.
Ibrahim Francois, wani dan gwagwarmayar kare fararen hula kenan. Hukumomin Chadi sun kaddamar da farautar wato fursunoni sama da 100 da suka tsere daga gidan yarin Mungo da ke tsakiyar ƙasar a cikin daren Juma'a wayewar garin safiyar Asabar din da ta gabata.
Rahotannin farko sun bayyana cewa wajen ƙarfe 9 na daren Juma'a ne fursunonin suka farmaki ofishin mai kula da gidan yarin tare da wawushe tarin makamai da ke wurin, kamar yadda wata majiya kwakwara ta tabbatarwa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Dukar da ya shafa labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta sanar da dakatar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila 'yan kwanaki bayan da jami'an tsaro suka kai samame a wasu gidajensa. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labarin.
Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce wannan shawarar ta biyo bayan turjiya da nuna isa daga Joseph Kabila, tsohon shugaban ƙasar wanda ya mulki ƙasar tsawon shekaru 18, wanda kuma ke ci gaba da zama shugaban jam'iyyar ta PPRD. Sanarwar ta ce an dakatar da ayyukan wannan jam'iyya a duk faɗin ƙasar, sai dai babu wani martani daga jam'iyyar. Shugaban ƙasar na yanzu Felix Tshisekedi ya zargi tsohon shugaban ƙasar da hannu a tashe-tashen hankula da kuma goyon bayan kawance da ya hada da ƙungiyar M23 mai ɗauke da makamai da ke yaƙi da dakarun gwamnati a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Joseph Kabila mai shekaru 53 ya bar ƙasar ne kafin zaɓen shugaban ƙasa na ƙarshe a shekarar 2023, wanda ya kuma dawo ƙasar a wannan mako, inda bayanai ke cewa ya shigo ƙasar bayan ya da zango a Kigali na ƙasar Rwanda. Ma'aikatar harkokin cikin gidan ta kuma yi Allah wadai da shirin tsohon shugaban ƙasar wanda bai ce uffan dangane da halin da wani yanki na ƙasar ke ciki a wannan lokaci da 'yan tawaye M23 suka kama wani yankin ƙasar.
Kakakin rundunar sojojin Sudan ta Kudu ya tabbatar da cewar dakarunsu sun sake ƙwace garin Nasir, wanda ya yi sanadiyan barkewar rikicin siyasar da ƙasar ke fama da shi a yanzu. Rikicin da ya barke ne a wato rikici da ya barke ne a yankin Nasir da ke arewa maso gabashin ƙasar, wanda ya kawo ƙarshen yarjejeniyar raba madafun iko tsakanin shugaba Salva Kiir da mataimakinsa Riek Machar, wanda suka daɗe suna adawa da juna. Shi dai wannan sabon rikicin na barazana ga zaman lafiyar ƙasar, wacce ta samu 'yancin kai a shekarar 2020 wato 2011 bayan kawo ƙarshen yaƙin basasa. Sakamakon wani rahoton binciken da Isra'ila ta gudanar ya tabbatar da cewa akan kuskure ne dakarun ƙasar suka kashe jami'an agaji 15 lokacin da suke kan gudanar da ayyukansu a wani asibiti da ke Gaza. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 23 ga watan Maris ne dakarun Isra'ila suka kashe wasu jami'an agaji da ma'aikatan ceto dab da birnin Rafa da ke kudancin Gaza da kuma birne su a wani kabari marar zurfi bayan mako ɗaya. Wasu jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da jami'an ba da agaji na Falasɗinu suka gano gawarwakin. A wani faifan bidiyo da aka samu a wayar ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe, wanda ƙungiyar ma'aikatan agajin yankin na Falasɗinu ta wallafa, ana hango sojojin na buɗe wuta kan ma'aikatan agajin gaggawa sanye da kayan aiki. Ƙungiyar ta aika da waɗannan ma'aikata ne da nufin kai ɗauki zuwa asibitoci sakamakon hare-haren Isra'ila. Sai dai rahotanni daga sojojin Isra'ila na bayyana cewa mataimakin kwamandan ba zai iya tantance motocin ɗiban marasa lafiya cikin daren ba, saɓanin haka ya ba da umarnin buɗe wuta.
Gwamnatin Isra'ila ta hana wasu 'yan majalisar Faransa 27 da wasu jami'ai takaddun izinin shiga ƙasarta kwanaki 2 gabanin fara ziyararsu da za su kai ƙasar da kuma yankin Falasɗinawa, matakin da ke zuwa kwana kaɗan bayan da Isra'ilan ta hana wasu 'yan majalisar Birtaniya 'yan jam'iyyar Labour da ke mulki a ƙasar takardun izinin shiganta. A cikin wato a cewar ministan kula da harkokin cikin gidan ƙasar ta Isra'ila, sun ɗauki matakin hana 'yan majalisar Faransa takardun visa ne sakamakon yadda doka ta ba su damar hana duk wani mutum da ke barazana ga ƙasar damar shiga cikin ta. Wannan mataki dai ya zo ne bayan da shugaba Emmanuel Macron ya ce nan ba da jimawa ba Faransa za ta amince da yankin Falasɗinu a matsayin ƙasa mai 'yanci. Ƙasashen Rasha da Ukraine na zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana guda da shugaba Vladimir Putin ya ayyana don gudanar da bukukuwan Ista, inda ɓangarorin biyu ke zargin juna da ci gaba da kai har-hare. Yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bukukuwan Ista, wanda ke a matsayin tunawa da ranar da aka gicciye Yesu Almasihu da kuma tashinsa bayan kwanaki 3. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Reverend Andrew Dayu, wanda ya yi masa ƙarin bayani game da abin da ake nufi da Ista da kuma muhimmancin ta ga mabiya addinin Kirista.
To, wato ma'anan Good Friday ita ce ranar da Aka kama shi Yesu bisa ga tuhuma da Yahudawa na zamanin can suka yi akan cewa ya rena dokokin Musa, ya ce zai rushe haikali ya gina ta a kwana 3 da sauran makamantansu. To a cikin almajiransa akwai ɗaya da ake kira Yahuda. Yahudan nan ne ya bashe shi. Ya je samu manyan malamai a Taurat suka yarda za su bashi sule 30, sai hanyar da aka kama shi. To a ran Juma'a aka kama shi. A ran Juma'a aka yi mai shari'a. A ran Juma'an nan ne kuma aka yanka mai hukunci a rataye shi, kuma a ranar nan ne aka rataye shi kuma ya mutu.
To sakamakon wannan lamari da ya faru ga Yesu Almasihu, ana iya cewa Juma'a rana ce ta juyayi a gare ku?
A wannan Juma'an kafin nan an da aka kashe shi an binne shi ran Juma'an nan. Ya yi daren Juma'a a kabari, Asabar a kabari, ranar Lahadi shine ya tashi daga matattu, ya tashi rayayye, akwai shaidu da suka gan shi da rai. To muhimmancin kenan, kaga yanzu ana gaya mana ya mutu, yanzu kuma ana gaya mana ya tashi yana da rai. To muhimmancin kenan.
Baya ga juyayen abin da ya faru a wannan rana, Kiristoci kan ci gaba da gudanar da wasu bukukuwa, amma wannan karo na murna. Ko saboda me?
A ai inda Yesu bai tashi ba, to da ta zama ranar bakin ciki. To mu Kirista ba mu ɗauki Juma'a a ranar bakin ciki ba, domin mun san abin da ya faru. Kuma da bai faru ba, da mu Kirista har yanzu da muna cikin zunubanmu. Amma Juma'a ta zama rana ce da aka ba mu yanci, yanci daga bautan shaitan, yanci daga zunubi. Aka fitar da mu daga duhu, aka kawo mu cikin haske. To wannan ranan mutuwan Yesu nan kenan abin da ya kawo mana. So ranar murna ce a gare mu.
To ga su mabiya addinin Kirista kuwa, wani darasi ya kamata a ce sun koya daga wannan rana ta Ista?
Su koyi darasin kaskanci. Kaga Yesu ya kaskantar da kansa. Bai nuna wani girman kai ba, bai yi fada ba, bai yi zagi ba, bai cuce wani ba, bai yi wani abin da zai bata ma wani rai ba. To abin da ya kamata Krista su zama kenan. Idan mun ce mu bi koyarwan littafi mai tsarki, Krista ya zama mai saukin kai, ya zama mai hankali, ya zama mai nuna ƙauna, kuma Krista ya zama mai aiki da karfinsa da hannayensa.
Muna magana da kai ne daga Najeriya, wato ƙasar da yanzu haka take fama da matsaloli iri-iri. Mafi yawansu kuma suna da nasaba da addini ko kuma ƙabilanci. Mai Reverend zai ce a game da wannan lamari?
Shugabanni ne suke amfani da addini, suna amfani da kabilanci su raba talakawan Najeriya, su kawo damuwa ga ƙasar nan. Ba haka da yake ba. Mu da mun dan kai shekaru a duniya, ai mun san abin da mun gani. To abin koya a nan, al'umma su daina bin shugabannin ƙarya, a daina yarda da su, a daina karɓi spaghetti, a daina karɓi.